Yanzu yaya, shi kenan ka ga baka ba mu sirrin nan ba, gayi kuma za mu tafi makarantar nan nima.
Forget about this matter da Allah, wani karatu ne, wani wahala a ciki. Yadda za a ɗauki nauyinka ba wani abu za ka yi da kuɗin.
Kun ga malama, yi mana shiru da baki, ana magana kina sa mutane baki. Shi kin tsaya kin ji abin da zai ce ne.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai.
Kaina Ahmad.
Sanni yaya, ka tashi kai sauri ka kira Daddy. Yaya, inna lillahi, sanni yaya.
Me yasa mishi?
Wallahi kawai dai muna zaune ne yanzu ne, wallahi kawai ya tashi. Wallahi muna zaune dai kawai yanzu jikin ya motsa.
Ke kuma nan. Kuma nan.
Sanni yaya.
Wallahi muna zaune kawai yanzu jikin ya motsa.
Kaga
Saniya, mu ga mu ga mu ga kicin nan.
Yayi na sai.
Ba irin qualification da ban samu ba na makaranta. Komai ka yi min, Dad. Ka sai min mashin, ka sai min mota, ka siya min waya. Ba irin gatan da baka nuna min ba.
Shine wannan to me na tunawa ai duk matsala da duk ai harka dole an yi ma ai.
Kakka mutu gaban mu.
Wa ga muku zai mutu ne? A'a. Dala ku shigo kusa abu yau ina jin ka.
Ba wani irin gata wanda da ake samu daga idan iyayen shi wanda baka samu min ba. Amma ka san menene, Dad?
Menene shi? Menene shi ban ma ba yanzu ma faɗa mun menene?
Baka sanar da littafin Ubangiji ba, littafin Allah. Shi ne abin da nake ta tunani, idan na koma ta yaya zan haɗu da Ubangiji na lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.